Labarin wata matashiya mai suna Zulaiha, karuwa ce, amma sanadiyyar wasu canje-canje ta canja halayenta. Sunanta Zulaihat kamar yadda muka ambata, kyakkyawa ce mai kuma jan hankali, ga ta kuma da sura mai fara'a, ga ta kuma da idanu masu jan hankalin namiji. Tana zaune a cikin wata unguwa wadda aka fi saninta da unguwar daɗi, inda mata suke yin karuwanci domin samun abin rayuwa. Tuni Zulaihat ta saba da yin rayuwar dare na kwana da maza, kowanne da irin halinsa da kuma kowanne da irin ɗabi'arsa daban-daban. Amma fa ita a zuciyarta tana da burin yin wata rayuwa ta daban. Duk sanda ta kalli wata mata a cikin talabijin tana ɗauke da littafi ko kuma tana koyarwa a makaranta, sai gabaki ɗaya ta rasa nutsuwa. Tana yin mafarkin wata rana za ta bar wannan rayuwar ta koma makaranta ko kuma ta zama 'yar kasuwa mai zaman kanta. Bayan wata Juma'a, bayan ta dawo daga aiki ta zauna, tana kallon wani shirin ilimi a talabijin, sai ta ce wa kanta, "Zulaiha, wai yaushe ne rayuwarki za ta canza? Ko har abada kina so a ci gaba da kiranki da karuwa?" Kafin ta farka da safe, tuni zuciyarta ta ɗau wani sabon tunani. Rayuwarta za ta koma sabuwa. Amma kuma menene zai faru a gaba? Bayan kwana 2, Zulaihat ta ziyarci wata tsohuwar ƙawarta Rabi, wadda ta daina sana'ar karuwanci shekara 2 da suka gabata. Rabi ta buɗe wani ƙaramin shagonta inda take siyar da kayan mata da kuma kayan gyaran jiki na mata. Zulaihat ta kalli Rabi cikin wani kishi mai kyau. "Rabi, ya aka yi kika yi kika fita daga wannan rayuwar?" "Na gaji da wallahi da wannan rayuwar, ni ban san ma ya zan yi ba." Zulaihat ta faɗi hakan tana da hawaye. Rabi da ganin hakan ta rungume ta ta ce mata, "Zulaihat, komai sai da niyya. Na fara adana ƙananan kuɗaɗen da nake samu, sannan kuma na nemi taimako a wajen NGOs. Su ne suka taimaka min na sami wannan horon. Yanzu ga shi nan, ko da kowa bai kalle ni da wata daraja ba, amma yanzu ina da nutsuwa da kuma daraja a gurin kwastomomina." Wannan magana ta tsaya a zuciyar Zulaiha. Daga ranar kuwa ta fara ajiye kuɗi, sannan kuma ta rage yawan kwana da maza. Tana tsare kuɗaɗenta a wani ƙaramin littafin rubutu wanda take ɓoyewa a ƙarƙashin katifarta. Daga baya kuwa Zulaiha ta fara zuwa wajen koyon ɗinki a cikin unguwa. Kullum bayan sallar la'asar, ko da tana jin tsoron kada wani ya gane ta, zuciyarta kuwa ta cika da ƙwarin gwiwa. Sai dai kuma ita bata sani ba da akwai wanda yake bibiyarta, wani tsohon abokinta wanda baya so ta bar harkar karuwanci. To fa mai sauraro, menene zai faru da ita? Zulaiha tana ci gaba da yin ƙoƙari, yanzu tana iya ɗinka rigar bacci da kuma gyaran riga. Malamar da take zuwa gunta domin koyon ɗinki tana yabawa da kalar ƙwazonta. A hankali kuwa ta fara samun kwastomomi daga cikin unguwa. Wasu mata kuwa sun kawo gyaran rigarsu, wasu kuwa suna kawo sabon ɗinki. Duk da ba shi da wani yawa, amma ta fara ganin haske. Amma sai Nasiru, wani abokinta wanda suke tafiya da shi harkar da daɗewa, sai ya ganta a gefen hanya da abu a hannunta. Wani lokacin yana ganinta da hijabi, wani lokacin kuwa yana ganinta a wajen ɗinki. Amma zuciyarsa ta cika da ƙiyayya. Sai wata rana da suka haɗu yake ce mata, "Zulaihat, ke kina neman barin sana'armu, ke kina jin kin fi mu wayo ne?" Yana gaya mata hakan ne bayan da ita kuma tana tafiya yana binta a baya. "Ni dai rayuwa nake nema Nasiru, na gaji da wannan harkar, ina so na canza," ta ba shi amsa a cikin nutsuwa. Sai ya ce mata, "Wallahi Zulaihat ba za ki wuce ni haka kawai ba, ko dai ki dawo ko kuma wallahi sai na tona miki asiri a gaban jama'a." Ya yi barazanar da ta girgiza zuciyarta. Zulaiha ta shiga cikin matuƙar damuwa, tana mafarkin canjawa amma ga wani ya zo yana neman ya tashe ta daga barcin da take yi. Wata rana kuwa wani mutum ya zo shagon Rabi domin gyaran riga. Sai ya ga Zulaiha nan kusa da Rabi, sai ya gaishe su cikin ladabi. Sun yi magana 'yar kaɗan sai zuciyarta kuma ta buɗe. To fa wani al'amari ne yake shirin faruwa. Shin wannan mutum me zai zo da shi? Nasiru fa.
Mutumin da ya zo shagon Rabi sun sake haɗuwa da Zulaiha a wajen wani cin abinci. Sun fara gaisawa har kuma ta fara sakewa da shi. Sunansa Kabiru, lauya ne wanda rayuwarsa take taimakawa mata wanda suke so su fita daga rayuwar banza. Yana kuma da ƙungiya wadda take taimakawa irin su Zulaiha su tsaya da ƙafarsu. A hankali Kabiru ya fahimci cewa Zulaiha tana da niyyar gaskiya, ya ce da ita, "Zulaiha, in kina shirye da gaske akwai hanyoyi da dama. Ƙungiyarmu za ta taimaka miki da horon kayan aiki. Amma fa sai mun tabbatar da kina da gaskiya da kuma a shirye kike ki mar wannan abun." Zulaiha ta fashe da kuka ta ce, "Na yanke hukuncin cewa ko me zai faru ba zan koma baya ba." Sai suka fara shirye-shiryen samun tallafi daga wajen Kabiru. A gefe guda kuma Nasiru ya cika da baƙin ciki da kuma jin haushi. Ya yanke shawarar cewa zai tona asirin Zulaiha ranar Lahadi a wajen koyon ɗinkinta. Lokacin kuwa da mutane da dama a gurin suna gurin ya fara ihun cewa, "Ku ji jama'a, wannan yarinyar karuwa ce, kar ta yaudare ku da hijabinta." Zuciyar Zulaiha ta harzuƙa matuƙa gaya, amma kafin ta ce uffan, Kabiru ya shigo don jin hayaniya a cikin shago. Ya kama Nasiru ya masa wani dukan izza ya ce, "Kai waye kai da za ka hana wani canza rayuwarsa? Shin kai mala'ika ne? Ka bar nan wurin kafin na kira ma 'yan sanda." Jama'a kuwa suka fusata da Nasiru suka ma kore shi. Zulaiha kuwa ta kasa magana, amma zuciyarta tana cike da godiya. Amma sai Kabiru ya ce mata, "Daga yau kin bar baya da ƙura, gaba kawai za mu kalla." Shin yanzu Zulaiha za ta ci gaba da tafiya cikin salama? Za ta kuma samu nasara a cikin rayuwarta? Shekara guda kuwa ta wuce, Zulaiha kuma yanzu ba ita ba ce. Tana da ƙaramin shagon ɗinki a kasuwa, inda mata suke shigowa. Suna kuma ba ta kaya da kuma ɗinki cikin yarda da kuma girmamawa. Ta wani daina tunanin tsohuwar rayuwarta sai dai idan tana ba da labari don ƙarfafa wasu matan. Kabiru kuwa ya ci gaba da kasancewa a kusa da ita, yana ba ta shawara, taimako da kuma ƙwarin gwiwa. A lokacin da kuwa take murna bikin cikarta shekara ɗaya da barin gidan daɗi, Kabiru ya tsayar da ita a gefe, ya kalli idonta cikin nutsuwa. "Zulaiha, na ga irin kalar canjin da kika yi. Na ga kishi, himma da kuma ƙwarin gwiwa. Ina so in tambaye ki abu ɗaya." Sai ta ce da shi cikin murmushi, "Tambaya ɗaya ka yi kawai, za ki aure ni?" Zulaiha sai ta rasa bakin magana. A lokacin da ta fara rayuwarta, ba ta taɓa tunanin cewa wani mutum mai daraja zai nemi aurenta ba. Amma fa tana tunanin cancanta, amma kuma zuciyarta sai take nuno mata dukkanin wahalhalun da ta sha. An yi biki mai kyau cikin nutsuwa. Rabi ta kasance babbar ƙawar amarya, yayin da wasu daga cikin abokan aikinta suke cikin mamaki ganin cewa ta samu ta haye. Yanzu kuwa Zulaihat ta dawo mai daraja. Ba wai kawai ta fita daga cikin rayuwar banza ne ba, har ma ta zama uwa, uwa kuma mai jagorar harkokin mata. Daga nan fa rayuwarta ta canza har abada. To mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labarin. Ku ci gaba da danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan kuma ka danna mana like, ka yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo muku. Sannan kuma kar ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun wallafa a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa Voice.